العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. باب قصر الصلاة في السفر. Wannan babu zai bayani akan rage sallah idan lalurar tafiya ta samu mutum, tafiyar da ta zama ba ta saɓan Allah ba ce.
505.
Na?
505. To ai an samu.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عجل به السير يجمع بين المغرب والعشاء. يا زنت دني أمالك daga Imam al-Mazhabi an nafi ya tabo daga Nafi man sagir ka zo na mala Abubakar guri ta shi daga nan. Amana Abubakar ya gaskiya. Yake kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, maza Allah kira da abin tabbata gare shi ya kasance idza ajila bihi sayru, idan tafiya ta faɗo masa gada, ma'ana za a yi ta da sauri, ana zaton ba yanzu za a tayi ba sai kuma tafiyar ta kama yanzu za a yi ta, to yajma'u bainal maghrib wal isha'i, sai ya haɗa magriba da isha'i sai ya yi su gaba ɗaya. Wannan duka kamar warwara ne akan bayanin da na sannan Zubairi al-Makki an Sa'id ibn Jubair an Abdullah ibn Abbas annahu qala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا في غير خوف ولا سفر. وحدثني عن مالك يا هذا انتبه عن مالك daga مالك عن ابي الزبير daga ابي الزبير المكي عن سعيد بن جبير yake ya kafo daga Abdullahi dan Abbas cewa shi ya ce manzo Allah jira da abin tabbata gare shi sannan sura ya sallaci azhar wal asr da al asr jami'an baki ɗaya, wal maghrib wal isha ya sallaci magriba da isha'i jami'an baki ɗaya, fi gairi khawfin ba tare da wato tsoro ba, ma'ana ba zancen khawfi ba ne, ba tsoro ba ne, ma'ana ba ma wato tafiya. To wannan magana ire-iren wayannan zantuttuka idan suka samu, to a nan ne su malamai na mazhaba suke ijtihadi. Saboda haka su malamai suke cewa in dai magana ce ta bid'a to ba akan abin da ya shafi ibada suke zuwa ba, tana zuwa ne akan abin da ya shafi akida. To ai abin da ya sa in dai abu wato ba ya zama an yi ittifaki a kansa ba ne, ko da ittifaki aka yi a kansa to kila akwai wata magana wacce aka bari aka ce a tsaya ne kan kaza. Ina fata mu lura. Ko da ittifaki a to kaga tunda akwai wata magana da aka baro aka ce an tsaya kan kaza saboda dalili kaza dalili kaza, idan wani wani abu wanda yake na ibada kaga yana da makamarsa. Kullum abin da ake magana makama, ka zama kana da makama ta abin da za ka yi. Amma idan abin da za ka yi baka da makama, to shine wannan ba zai karɓu ba. To kuma rashin makamar sai dai zunzurutun jahilci.
Yau abin da zai sa mutum ya yi abin da bai da makama sai idan zunzurutun jahilci ya tabbata. A nan gaba da nasarar lafiya, ko da yake duk kowa mai wuri ya zo ya zauna. To nura ka aje shi wajen wane nan gudu na Alhaji Umar ne fa. Ya Alhaji Umar, na daga Alhaji Umar wajen su ne fa. Saboda ni an ya ko to yi kenan Alhaji Baran aro kaɗana. Abin da ya sa su malamai masu bincike akan biɗa suka faɗi wannan, saboda maganar Imamu na Maliki da aka tambaye shi akan maganar istiwa'i, sai ya ce al-istiwa'u ma'lumun, amma wal kaifu sai ya ce majhulun, wa su'alu anhu sai ya ce bid'atun. To kaga a nan ake maganar biɗa. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, a biɗa za ka iya cewa kamar yadda ɗazun na faɗa cewa in dai abu ya shafi shari'a, shi raka'a uku zai yi. Abin da ya sa saboda yau Allah gwaninta, to zai ba shi lada. Kaga ya zo da wata biɗa. Abin da ke ma'anar biɗa, to ai kada karatun namu kuma ya koma wani waje. Saboda shi asalin biɗa, abin da malamai suke cewa, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Kaga daga nan za ka gane bid'an shine abin da ba a taɓa yin irin sa ba, kai ka zo ka kirkiro shi. To ashe kaga inda ilimi mutum ba zai kirkiro abin da ba da hujja ba. Wannan shine mahangar malamai. In dai da ilimi ba za ka kirkiro abin da babu hujja ba. Amma idan da jahilci, shikenan mutum sai ya kirkiro abin da yake so. Daidai da qul ma kuntu biɗa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yin sama ba a taɓa yin ƙasa ba sai da Allah ya yi kayansa. To saboda kaga a cikin ibada idan mutum ya kirkiro abin da ba a taɓa yi ba, sai a ce shi to ka zo da biɗa. Kamar mutum ya yi sallar asuba raka'a uku, ko ya sallar ko ba mantuwa ba, ko ya sallar azhar raka'a biyar ko shida saboda niyyar waye wa Allah gwaninta. To kaga wannan biɗa ne. Alayi halin dai waccan kalmar dai kawai nake son in faɗa cewa domin akwai waɗanda suke za a ga a cikin daga cikin mutane akwai waɗanda suke su tunanin saboda wannan hadisin sallar su kullum azhar da la'asar haɗa suke, magariba da isha haɗa suke. To daga nan ne wato samun shugaba yake da amfani. Yau mana da'u kulla unasin bi imamihim. Yawwa, ranar da za mu kira kowane shugabansa shine abubuwa irin waɗannan ya tantance, ya tace, ya ga hanya wacce take babu wata wato ainihin ƙaya, ko kuma abu abubuwan da suke azaimu ne ba abin ruhasu ba. Saboda addini akwai ruhasu, akwai azaimu. Ma'ana ruhasu, za ka iya idan za ka yi tafiya, kullum nakan ba da misali da shi Malam Mudi Salga. Idan za ku yi tafiya da shi, ba yadda za a yi a ce a haɗa azahar da la'asar a yi su. A'a, in dai tafiya ce a yi azahar ɗin yanzu, ya yadda a yi ƙasaru. Amma la'asar tun da dai tafiyar motar ba za ta ƙi takuwar birki ba, in la'asar ɗin ta yi a taka birki a tsaya. To kaga wannan su ne azaimu. A iya cewa azahar ɗin da ƙarfe 1 ta yi, ku yi azahar da la'asar ku kama tafiyar ku. Shikenan in azahar ta yi sai dai ku ga mutane to shi ne. To kana Maliku imamul mazhab ya ce ara zalika kana fi watarin, ya ce wannan abun ni ina ganin dalilin da yasa annabi ya haka akwai ruwa. To a nan abin da ke amfanin shugaba na mazhaba, kaga nan ya kama wa abun mafita cewa yana ganin da ruwa ne. Saboda mi? Saboda muddin dai babu ruwa ba.
Tafiya ake ba, babu ainihin wato zaton rashin lafiya, babu abin da zai sa sallar da lokacinta bai zo ba a yi ta. Na fata mu lura. Amma wanda ba ya da wannan matsaniyar, to sai ya ce to ai ga hadisi, tun daga hadisi ba shi ke da matsaya dinga yi ba. To irin haka, ire-iren haka, wato shi ke sa wasu mutane suke gwiwoyin suna nuna cewa karatu dole sai da nakalta. Ba za ka yi ba kawai don kana jin larabci ka ɗauki littafin addini kai ta fassarawa. A'a, sai da nakalta. Ita kuma nakalta amfaninta in aka zo irin waɗannan guraren sai a yi faki a ce kaza ake nufi. Yawa, to yanzu misalin ka ce wanda suke sallah ai shirme suke. Ai wanda suke sallah wanda kan suke ba su gane ba. Aka ce ina dalili, kace Allah ya ce wailul lil musallina. To ai kaga wannan, kaga ba a nakalci abin da Allah ke nufi ba. To shine. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا جمع الأمراء بين المغرب والعشاء في المطر جمع معهم. Ya haizan taɗin da an malikin daga wato idan sarakuna suka haɗu tsakanin wato magariba da isha'i fil matsari ya zamanto akwai ruwa, jama'a ma'ahum, to sai a haɗa magariba da isha'i a yi. To wannan abin tsinta a nan gurin kawai abu ɗaya ne. Wannan abu ko shi ne almatsar. Amma misalin dan sarakai sun haɗu ko shugabannin ƙasashe ne suka haɗu, idan lokacin sallah bai yi ba, ba za a yi ba. Idan aka yi ba ta yi ba. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله هل يجمع بين الظهر والعصر في السفر؟ فقال نعم لا بأس بذلك، ألم تر إلى صلاة الناس بعرفة؟ وحدثني يا هذا انت عن مالك بن مالك عن ابن شهاب بن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله، يا تنبي سالم بن عبد الله لا بأس بذلك، بالي في آية هكا. ألم تر ينزبك يدوبا با إلى صلاة الناس، إلى صلاة الناس zuwa sallar mutane da arafata Arfa. To anan Arfa wani abu ne wanda ya sha daban da ka'ida. Jam'i da ake a Arfa da jam'i da ake a Mina, to waɗannan sun sha bamban da wannan. Arfa kawai saboda Allah an ga annabi ya yi kasaru a nan, ya ce kuma kasaru ake a nan. A Mina ma ya ce kasaru ake, saboda haka za a yi kasaru, amma ba dan Arfa ta cancanci a yi mata kasaru ba. Yawwa. Domin tafiyar da za ka yi wacce ba ta kai mil 48 ba, ba za a yi mata kasaru ba. Kuma ba za a ya kai gashi nan abin garin ma nema yake haɗe guri ɗaya. To ko da gaban Arfa kake zaune, ba dai iyaka cike gari kenan ba, to in ka zo filin Arfa, al'arafatu kulluha mawqifun illa faqad uranaka. To in dai wannan filin ne da aka shata aka ce na Arfa ne, to jam'i za a yi. Haka Allah ya shirya, haka yake so a yi. Haka ne idan aka je Mina, shi ma a nan haka za a yi. Haka nan Muzdalifa, ita ma a nan haka za a yi. Ba magana ce ta musafa ta kai ba. Yawwa. To amma a kan sai mu dawo kan asalin maganar cewa idan aka yi tafiya a yi jam'i, eh, in aka yi tafiya a yi jam'i. Saboda ne tafiya in dai ta kai mil 48 kuma ba saɓan Allah ake a cikinta ba.
Kan lokacin annabi kamar ba mutane da yawa.
Na'am.
Zuwa Arfa din ba zai kai mil
Ai ba zai kai ba, Malam Ahmad, ai ba zai kai ba. Ai wannan yadda na faɗa ɗin nan shine kawai abin da annabi ya shi ake, baya buƙatar hujja wannan. Eh, baya buƙatar hujja. Eh, annabi shine hujja, saboda shi annabi yana da matsayi a wajen Allah na duk abin da ya yi Allah ya yarda. Duk abin da ya yi. Wannan magana fa Wato ko ta yaya ne? Saboda me? Allah ya riga ya tsarkake kayansa. Ai cewa wa ma yantiqu anil hawa ko sai wanda magana ce ta magana ko? To wa ma atakum rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu fa magana ce. Ka gani, ka gani. Kuma abin da yake tabbatar mana da wannan, lokacin da manzo Allah ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, manzo Allah ya shiru. Yace a fi kulli amin ya rasulullah, manzo Allah ya shiru. Ya faɗa har sau uku. Annabi ya ce kai, kar ku sake min haka. In na ce ku yi abu, ku yi yadda za ku iya. Da na ce eh, da shi kenan an gama. Wannan mu dubi wannan hadisin da kyau, yana nuna cewa annabi yana da dama ta kai tsaye a fadar Allah. To a nan gurin kenan a kowace shekara ce aka ce, ina fata mu rubuta maganar. Kaga ba a kowace shekara Allah shi ya ce ai haji, ya yi shiru. To da annabi ya ce kowace shekara, ya tabbata. An bar abun a wajen annabi. Abin da yake tabbatar da wannan, ka dawo akan sallar asham, kashe gari bai fito ba. Maza Allah da ya fito sai ce na ji ku, na ji kun taru kun cika masallaci dankan, kin fitowa ne saboda kada in fito a wajen ta muku. Ashe kaga in yana san abu sai Allah ya yi abu. Kad nara taqalluba wajhika fi samai ko to da Allah ya falalu walli annaka qiblatan tardaha. Ai annabi ne ke baya san ya dinga kallon Baitul Maqdis din, kuma Allah yake to a juya ko lutu kam ta masjidil haram. Wannan yana nuna mana cewa manzon Allah yana da itilaki na kai tsaye a fadar Allah, a ibadar da mai da maganar da ibadar da komai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi yake cewa Allahu Allahul mu'ti. Dan su sufaye yadda suka ji abun, to sun fi kowa jin maganar me take nufi. Eh, amin amin. To saboda haka annabi abin da yace a yi ba a buƙatar hujja. Ya kawai shi ke shi za a yi. Eh, wa ma atakum rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To shi wanne sai wanne Aha. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن علي بن حسين أنه كان يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يسير يومه جمع بين الظهر والعصر. وحدثني عن مالك، يا هذا عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya zo masa an Ali ibn Husayn, ya karɓo daga Ali ibn Husayn, annahu kana, shi ya kasance ya kuri yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne su faqihai suka samu idza jadda bihi sayru. Yawa idan tafiyar ta yi tsanani. Wanda ya ce magana mazhaba ta farko cewa ba za ka haɗa azahar da la'asar ba sai idan tafiya ta yi tsanani. Daga baya aka zo aka yi magana ta biyu cewa a'a, ai tun da dai rukusa ce, in dai tafiya za ka yi kawai da kayi azahar ka iya ɗora la'asar. Amma wannan shine magana ta farko. Idan arada an yasira yawahu jama'a baina zuhur wal asr, idan tafiya ta zama ta yi tsanani gaba ɗayan yini za a cinye cikin tafiya, to sai ya haɗa azahar da la'asar. Wa idza arada an yasira laylahu, idan yana son ai tafiyar dare a cinye daren ana tafiya, jama'a bainal maghrib wal isha'i, sai a haɗa magriba da isha'i. Wannan kaga kamar wacce magana ce dai, idan jadda bihi tsairu. Na'am.
Wannan karatu sai mai yin tafiya din zai gane.
Da wala muka
Sai wanda ya tafiya din zai gane.
Sai mai tafiya, eh, wanda ya je kaula fadlan da mota, ai kaga ai ya ci tafiya, ai wanda ya ci zomo ya ci gudu. Babu qasr salati fi safari, babu kenan na wato ta rage sallah a cikin halin tafiya wacce take ba saban Allah a cikin ta. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن رجل من آل خالد بن أسيد كو أسيد أنه سأل عبد الله بن عمر فقال: يا أبا عبد الرحمن، إنا نجد صلاة الخوف وصلاة الحضر في القرآن ولا نجد صلاة السفر. فقال ابن عمر: يا ابن أخي، إن الله عز وجل بعث إلينا محمدا ولا نعلم شيئا، فإنما نفعل كما رأيناه يفعل. حدثني يحيى بن عن مالك بن أسيد daga Khalid dan Asidi annahu sa'ala Abdullah Ibn Umar, shi ya tambaye Sayyidi Abdullah dan Sayyidi Umar, fa qala sayyidi ya Aba Abdurrahman, kai Abu Abdurrahman, ina najidu salatal khawfi, mu muna mun samu sallah ta khawf, wato tsoro, cewa idan mutane suna halin yaki to sa iya tauye sallah, wa salatal hadar da kuma sallah ta gida, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, wala najidu salatal safari, amma ba mu samu saboda kawai tafiya a ce a rage sallah ba. Faqala Ibnu Umar, sai da Ibnu Umar ya ce, yabda akhi, ya kai dan uwana, inna Allah haqiqa Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wancan idan akwai tafiya ko salatul khawfi, idan akwai tafiya ne za a rage ko yawa, ba mujarradin khawfin ba, yawa, ba mujarradin khawfin ba. Idan mujarradin tsoro ne, su sallama ya jira su su je su tsara fagen daga, ya zo wa'annan su ya raka'a biyu da su, sannan su yayi sallama sai su kawo raka'a biyu. Yawa, to shine saboda tuntuɓar harshe ko.
Yake cewa wai za darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun.
To ai akan ta ne, Malam Ahmed, ai aka ita ce ta tsoron, ai ce ta tsoron, ai ce ta tsoron, Malam Ahmed. To amma idan ya zama ga tsoro ga yaƙi,